أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم.
Na so ki ƙarasa aya ɗayan nan.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yau muna 11 ga watan Ramadan shekara ta 1442 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan April shekara ta 2022 miladiya. Mun tsaya akan aya ta 7 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Ma'ida, wanda yau insha Allah za mu tashi aya ta 8. Ubangiji maɗaukakin sarki muke roƙo ya ba mu ikon fahimtar daidai da faɗin daidai. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, kunu qawwamina lillahi, ku zamanto qawwamina lillahi, masu tsayawa kyam akan dokokin Allah, shuhada lillahi, kuna masu yin shaida, shuhada bil qisti, kuna masu ba da shaida akan adalci. Wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu. Ubangiji madaukakin sarki ya ce kada kin wasu mutane ya hana ku yin adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shine wanda shi yafi kusanci da taqwa. Wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Lalle Allah mai cikakken sani ne da abin da kuke aikatawa. Allah subhanahu wata'ala yana kira ga muminai Kiran da yake musu shine su zamo tsayayyu, su tsaya tsayi daka, su tsaya kyam akan dokokin Allah subhanahu wata'ala, su tsare haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce kada ƙin wasu mutane saboda wani dalili na rashin fahimtar juna ko gaba ko hassada ya sa mu ƙi musu adalci. Kenan wannan aya tana nuna cewa shi adalci ana yin sa ne idan ya bujiro wa ajiye shi inda yake. Ba a duba ga maslaha ta kai ko na son zuciya, tunda ba ma akan wanda muke musulmi ba, hatta akan wanda muke kafirai, Allah subhanahu wata'ala ya ce mu yi adalci. Ayar da ta gabata cikin suratul ma'ida a farkonta da muka karanta ta yi walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin, akan ka ko akan iyayenka ko makusantanki, Allah subhanahu wata'ala da yayi kira da mu zamo masu adalci. Mu yi adalci ya junanmu, mu yi adalci kuma ga wanda ba musulmi ba. Wannan shine kiran da Allah subhanahu wata'ala yake yi. A baya mun yi magana mai tsaho akan adalci. In an neme ki sai Allah ya ce shuhada a bilqis, kuna masu ba da shaida bisa ga adalci. In dai shaida ta kama kin san abin da yake na gaskiya, to a ajiye abin da ke cikin zuciya na san rai, a kuɓuta a wajen Allah subhanahu wata'ala, a ba da shaida ta gaskiya da adalci. Wannan shaidar da zaki bayar sawa'un a bikiyar zamanki ne, wala Allah ba za ki rasa turjiya da saɓani tsakaninki da ita ba, ko makwabta ko ƴan uwa ko kuma wata abokiyar aiki, duk ana samun irin haka. To duk a yanayin da kika samu kanki da saɓani da ƴar uwarki, lalle ki zamo kina mai adalci a gare ta. Kuma in shaida ta bujiro, a ba da shaida akan adalci. Kada son zuciya ya ebo mu mu zargi ko kuma mu faɗi mummunan magana ko ƙage akan wasu mutane da ba su ji ba su gani ba saboda saɓanin da ke tsakaninmu da su. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce idulu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci. Anan kira ne daga gurin Allah subhanahu wata'ala yake sake gaya mana ku fa yi adalci, shine mai mafi kusanci da mai taqwa. Kenan in muna son mu zamo masu takawa, masu tsoron Allah, sai mun yi adalci. Wanda adalci nan yana nuna cewa mai bawa yana tsoron Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce mai inna Allah khabirun bima ta'malun, lalle Allah mai cikakken sani ne da abin da kuke aikatawa. Ba abin da yake buyarwa Allah subhanahu wata'ala cikin mi mulkinsa da ikonsa, yana ji yana ganin komai. Ubangiji madaukin sarki ya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun azim. Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu, Allah yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki nagari, lahum maghfiratun, suna da gafara daga gurin Allah kenan, wa ajrun azim, kuma suna da lada mai girma. Wannan ayi sai mu ga Allah subhanahu wata'ala alƙawari ne daga gare shi. Alƙawarinsa kuma me? Alƙawarin Allah gaskiya ne, kuma Allah baya saba alƙawari. Sai ya alƙawaranta ga wanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari cewa me? Zai musu gafara kuma zai ba su lada mai girma. Menene lada mai girma a nan kuma a nan gurin? Shine aljanna. In Allah ya yi gafara, ya yi afuwa, ya yafe, ƙarshe sai a tafi mai aljanna. Malamai suka ce ajrun azim a nan shine aljanna. To a nan idan muka duba da imani da aiki na gari, dukansu abubuwa ne, musamman aiki na gari da yake buƙatar mutum sai ya yi juriya, sai ya yi haƙuri, saboda akwai haƙuri da juriya wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko azumin nan da ke bakinmu, inda ba don haƙuri da juriya ba da kwaɗayin abin da ke hannun Allah, wala Allah da ba mu kai shi ba. To idan muka yi haƙuri, muka yi aiki na gari, muka yi imani, muka bi Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah zai mana gafara kuma zai ba mu aljanna.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fasbir, yake faɗa manzo sallallahu alaihi wasallam, fasbir inna wa'dallahi haqqun. Alƙawarin Allah gaskiya ne, kayi haƙuri, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. To kenan ke ma in kika yi imani sannan kika jure kika yi ayyuka na gari, duk tsananin sanyi da hunturu kin haƙura, kin fito da asuba kin yi me alula, kin hana idan ki bacci domin me ki tashi ki sallah asuba. Kin ga me haƙuri kika yi wajen biyayyar Allah subhanahu wata'ala. To in dai an yi haƙuri an jure ga azumi da ake yi, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne kuma me zai tabbatar da shi. Sannan magana akan aiki na gari, duk inda maganar imani ta zo za mu ga me tana ɗamfaruwa da aiki na gari. Da imani da aiki na gari suna tafiya tare da juna ne, saboda mutum in ya kasance mumini imaninsa ba zai cika ba sai ya yi aiki na gari. Shi yasa za mu ga ayoyin da dama da suke magana akan imani sai mu ga an ɗamfara su da aiki na gari. Kuma wannan imani da aiki na garin su ne za ki je wa Allah subhanahu wa ta'ala da su, Allah ya karɓe ki, ki samu kuɓuta, ki samu dacewa da aljanna, kamar yadda ayat ta nuna mana suna da lada mai girma. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa man ya'tihi mu'minan qad amila salihati fa ulaika min lahumud darajatul ula. Allah ya ce wanda suka zo wa Allah, suka je wa Allah suna masu imani, sun yi aiki na gari, wa'annan suna da daraja maɗaukakiya, suna da daraja maɗaukakiya. Saboda haka shi wannan aiki na gari ɗin da Allah subhanahu wata'ala yake kiran mu da mu imani mu aiki na gari, sai mu ga menene shi kansa aiki na gari. Menene aiki na gari? Dukkan abin da Allah ya yi umarni da shi, manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah da manzansa suka yi umarni da shi a aikata shi, wannan abu ne mai kyau, abin soyuwa ga mumini, abin kwadaitarwa, wannan aiki ne na gari. Wanda kuma akasin haka, kishiyar haka shine ne ka yi abin da Allah ya hana ka, ba ka yi aiki na gari ba kenan. Kenan in muna neman aiki na gari shine ne yin biyayya ga Allah da manzansa cikin abin da suka yi umarni da shi na ayyuka, wannan su ne aiki na gari. Sannan shi aiki na garin nan yana da sharaɗin da zai sa idan kin yi shi ki dace da alkawarin Allah na shiga aljanna, da dace da gafararsa. Aiki na gari yana zama na gari ne idan ya dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk tumulin aikin da zaki, komai yawansa, komai yawansa, in dai bai dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam ba, wannan kanki kika yi wa. Saboda ki yi mai bai yi dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Musulmi kuma an san shi ne da me yin aiki irin wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma atakum rasula fakudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ku riƙe shi, ku aikata shi, ku je gare shi ku aikata shi. Abinda kuma ya hana ku, ku hannu. Kuma sai Allah ya sanya koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam da biyayya gare shi biyayya ne ga Allah subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya yi wa biyayya. Saboda haka aiki na gari sharaɗinsa sai ya dace da koyarwa manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, aiki na gari sai ya dace da ni ingantacciyar ikilasi, ingantaccen ikilasi. In an ce ikilasi shine a yi domin Allah, ba a nufi kowa da shi ba sai Allah Maɗaukakin sarki. Wannan yana ɗaya daga cikin sharaɗan ayyuka na gari. Wa ma umiru illa liya abdullaha mukhlisina lahu dina. Wannan kalmar ta mukhlisina lahu dina magana ce mai girma, magana ce mai girma. Duk yawan ibadanmu, duk yawan ayyukanmu, in dai bai dace da ikilasi, saboda sharaɗan karɓan aiki a wajen Allah daman biyu ne. Sharaɗan karɓan aiki biyu ne. Na farko ya dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma me? A samu ikilasi.
Idan ba a samu ɗayan biyun nan ba, babu aiki a ciki, aiki ba karɓaɓɓe ba ne ba. Shi yasa za mu ga ake ta nuna mana mu yi taka tsantsan, mu kiyaye, mu bi manzo sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, mu yi taka tsantsan nisanta duk abin da ba koyarwar Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. Saboda in kin je da naki nau'in ibadar ba irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba, Allah babu ruwansa da shi. Saboda haka sharaɗi na biyu na aiki na gari shine ya zamanto mi akwai ikilasi a ciki, domin ikilasi kaman jauhar ne asasi, kaman tushe ne mai girma wajen karɓar ayyuka. Sannan abu na uku, ya kasance an gina shi akan imani da ingantacciyar aƙida. Wa'annan ababen guda uku ya dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, a sami ikilasi, sannan a gina shi akan me imani da ingantacciyar aƙida, shine sharaɗan da suke nuna aiki na gari. Kenan wannan sharaɗin na uku yana da matuƙar mahimmanci, a gina shi akan me imani da ingantacciyar aƙida. To idan bawa ya haɗa wa'annan sharaɗan a cikin ayyukansa na ƙwarai, ga imani, sai ya shiga cikin wa'anda mai Allah ya yi musu alƙawarin gafara da aljanna, shine ajarun azim ɗin. Kuma shi daɗin aiki na gari da muke gani, wanda duk mai hankali yana wajabta masa lalle ya yi ƙoƙari ya yi aiki na gari, bai tsaya a wai iya aljanna da jira muke mu mutu mu yi aiki na gari mu shige ta ba. Imani muka yi da ita ba mu ganta ba. Tun a duniya ayyuka na gari suke ba da samara ɗinsu, ma'ana suke ba da mai yabanya mai kyau. Dan daga cikin mai amfanin aiki na gari shine kyakkyawar rayuwa. Akwai wanda bai san kyakkyawar rayuwa? Me muke so a doron ƙasan? Me muke so a rayuwarmu? Kowa fa da muka ga yana faɗi tashi, yana ƙoƙari a rayuwarsa, yana nema, kowa da kika gani kyakkyawar rayuwa yake nufi, yake so, ita ce as-sa'ada. Ke hatta wanda yake kamawa ya kashe, kyakkyawar wai rayuwa yake nema. Sai ya fahimci ba zai sami kyakkyawar rayuwa ba sai ya kashe, ya ƙwace haƙƙin wani. Wanda ya kama ya kidnapping, ya ce a kawo mishi kuɗi, me zai yi da kuɗin? Wai yana so ne ya je hotel ya kashe, ya ci mafi daɗin abin da yake so, ya ajiye mata, ya yi kaza, ya sai gida, ya wannan. Me yake so wai? Kyakkyawar rayuwa. Sai ya fahimci kyakkyawar rayuwar nan tana cikin me? Ya kama wani ya yi garkuwa da shi ya kashe. Wani kuma sai ya fahimci fa kyakkyawar rayuwa shine in yi babakera akan dukiyar jama'a. Saboda haka ya fada cikin me tawaga ta 'yan siyasa, ko ma ba ta siyasa ba, in ma'aikacin gwamnati ne, in ɗan kasuwa ne, tattara kuɗi yake da dukiya, yaki haram yaki halal, ya tara dukiyar jama'a shi kaɗai ya antahe ta. Shi ma me yake so? Wai ya kyakkyawar rayuwa a ƙaton gida, ya ji daɗi, iyalansa su ji daɗi. Ke hatta wacce take tafiya gidan boka a mata na gida, me yasa take zuwa gun boka ne? Kyakkyawar rayuwa wai take nema. Sai ta fahimci cewa ba za ta sami kyakkyawar rayuwa ba sai ta je me gurin boka, ya danne mata kan mijin, ya danne kan abokiyar zama, ta zamanto ita ce mai faɗa a ji a gida, ta kasan zamanto ita ce gabas, ita ce goshi a gida. Sai ta fahimci taka ne za ta sami kyakkyawar rayuwa. Amma addini duk ba a nan kyakkyawar rayuwa da farin ciki da nutsuwar rayuwa take ba. Yana ina? Yana cikin imani da aiki na ƙwarai. Shi yasa in kyakkyawar rayuwa kike so, ki rayu salon alin, ki kwanta a ɗakin ki, ki yi bacci cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wala Allah ba za ki ji tsoron komai ba sai me na ɓera ya shigo, ko kunama ko makamancin haka, ko kuma ɓarawo watakil. Amma wani tsoro da firgici na rayuwa, in dai kin yi imani, kin yi aiki na gari, kya same ta. Domin Allah ta yi man amila salihan min zakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda yayi aiki nagari, mace ce ko namiji, Allah ya ce ma bashi yayi rayuwa da daɗin rayuwa, nagartacciyar rayuwa. Saboda haka na daga cikin amfanin aiki nagari Bayan wancan alkawari da Allah ya yi shine a samu mai kyakkyawar rayuwa a duniya, sannan a samu rabo mai girma shine aljanna, shine ajarun azim din. Sannan kuma mutum ya samu rabauta, rabauta ta duniya da lahira. Mutum in zai yi aiki na gari zai samu shiriya daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Za ki samu soyayyar Allah. Duk wanda ya kama gwadabe ko ya bi turba aiki na ƙwarai zai samu soyayyar Allah subhanahu wata'ala da yardarsa. Saboda aiki na ƙwarai, aiki na gari irin wanda Allah da manzansa suke so, yana sake kusanta bawa zuwa ga Allah. Idan bawa kuma me ya kusanci Allah, Allah yana son sa. Bawa ba zai gushe ba yana kusantar Allah da ayyuka na ƙwarai face Allah ya so shi. Me yafi daɗi a duniya sama da ki samu soyayyar Allah? In fa kika samu soyayyar Allah, ma'ana ba za ki kauce ki yi wani abu mara kyau ba. Ma'ana za ki sami kyakkyawar rayuwa, ma'ana za ki samu nutsuwa, ma'ana za ki zamo mai wadata zuwa zuci. Wannan kaɗan daga cikin me abun da soyayyar Allah take nufi. Sannan kuma bayan soyayyar Allah ki samu soyayyar mutane in kin yi aiki na ƙwarai. Wannan kuma mai shaida ne mu muna gani. Duk wacce ta zamo mai ta ƙwarai, take taimakawa mutane, take shiga cikin al'amuran mutane, take tallafawa, take yaye musu damuwa, za mu ga me an sanya soyuwarta a zukatan mutane saboda mai aiki na gari. Kuma idan Allah ya so bawansa, yana mai sanya soyayyar mutane a zuciyar wannan soyayyar sa a zuciyar mutane. In dai Allah ya yarda da ke ya soki, to sai mai ya jefa soyayyarki a zukatan mutane, sai mutane su ta son ki. Kin ga baki da buƙatar mai rubuta wa alqaitu alaika mahabbatan minni, baki da buƙatar rubuta mai ayar mai neman farin jini. Farin jini ki yi aiki na gari, ki tsaya akan dokokin Allah, sai Allah ya soki, kuma sai ya mai shelanta wa mutane, ya jefa musu soyayyarki a cikin zukatansu. Akwai wasu mutane suna nan Allah ya yi musu wannan baiwar, Allah ya datar da su da aiki na ƙwarai da imani, sai ki ga me mutane na son su. Ina tuna shekaru da dama haka, shekaru kamar 15 zuwa ko sama da haka da kaɗan, akwai wani malamin, ban sani ba ko yana raye, dan ko a lokacin ma dattijo ne. Saboda yanda muke son sa da wani haske da yake fita a gare shi, ɗalibai suka sa masa Abun Nur, wai baban haske kenan. Wallahi azim, duk sanda kika gan shi za ki ga mai kawai farin ciki kike ki gan shi, kamar an sanya masa wani haske a tare da shi, kamar irin misalan wanda Allah yake nuna mana simawun fi wujuhim min athar sujud inna. Allah ya ba wa wannan bawan nasa, kuma ba wai mutum ɗaya ba, mutum biyu. Ɗalibai in aka gan shi ya shigo mai shiyar gurin karatu na mata lokacin muna jami'a, Allah Allah ake a fito a gaishe shi, ai mai sallama, dattijo ne. Duk sanda kika kalli fuskar ki zai tuna miki Allah. So a lokacin me muke cewa? Muke cewa Allah ne shi ya san, Allah ne kawai ya san alaƙarsa da shi. Don wannan soyayyar da hasken da ki gan shi ki ji annashuwa da farin ciki bai zo haka kawai ba. Don ba matashi ba ne ba, ballantana a ce wani abu ne ke jayuwa zuwa gare shi. A'a, soyayya ce daga Allah. Yana koyar da fiqhud da'awa. Saboda haka ko mu a cikin mutane wanda yake ko da a zahirinsa a mazahar nasa bai da kyau, in dai da imani a tare da shi, sai ki game wannan imani da kyautata mutane da aiki na ƙwarai ɗin ya haskaka shi a cikin jama'a, ana sansa. Yayin da kuma komai kyawu, idan da mummunar zuciya ba aiki na ƙwarai, babu imani, sai ki ga me shi me babu wannan hasken a tare da shi. Wani mawaƙi yake cewa jamalul wajhi wa qabihatul qalb kamasalul qindil ala qabril majus. Wai kyawun fuska tare da mummunar zuciya da ba ta son alkhairi, ba ta so wasu alkhairi, kamar ki ɗauki hasumiya ta masallaci ne ki sanya ta akan kabarin bamaguji. Gashi dai a ciki bamaguji ne, Amma kuma an ɗauko hasumiyar masallaci an ɗora a kabarinsa, me kenan? Zahiri da kyau, ciki babu kyau. So imani yakan bar mutum ne Allah ya so shi, mutane kuma su so shi. Na daga cikin me samara na imani shine lamarin mutum a rayuwarsa yana gyaruwa, ya zamanto mai yana yin abubuwa na daidai wanda suka dace da turba ta ƙwarai. Ba za ki ga mai yawan kurakurai da laifuffuka suna fitowa daga gare shi ba, sai dai mai ajizantaka ta ɗan adam. Kamar yadda aiki na gari, idan mutum ya raja a aiki na gari, hakan yakan ba da dama Allah ya kiyaye masa zuri'arsa bayansa. Ba za ki taɓa yin aiki na ƙwarai ba, kin yi imani ki aiki na gari, zuri'a ki ta tagayyara. Allah baya haka, sai dai in abin da ya mai bijiro wani nau'i na ƙaddara da akan iya samunsa a lokuta bayan lokuta, kamar yadda aka samu ɗan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ɗansa da bai yi imani ba, wanda za mu ga baba ya yi iya ƙoƙarinsa a nan. To amma in dai kin yi aiki, kin yi imani, kin yi aiki na ƙwarai, Allah bayan ki ba ya bar ni zuri'a ki ta tagayyara ba. Kenan ko don son mu da 'ya'ya da son ganin sun zama mutanen ƙwarai, sun zama idon al'umma, sun zama su ne masu bayarwa ba masu abani ba, su ne masu akwai ba masu babu ba, ma yi aiki na ƙwarai. Saboda na san dai a doron ƙasa babu abin da kike so sama da 'ya'yanki, sama da zuri'arki. Kuma yanzu in zaki bar duniya, abin da yake fara hakaito miki shine ne gawa na basu. To in kin yi aiki na gwari, kwanta ki mutu salin alin, kin basu Allah, Allah ne ya tawalla salihin, zai jibanci lamarin mutane na ƙwarai, saboda kin zama na ƙwarai, kuma kin zama ta ƙwarai, kuma kin ɗora 'ya'yanki akan gwadabai na ƙwarai. Akwai wani bawan Allah da yana raye ma bai mutu ba, nake jin labarinsa. Sau da dama yakan sai dabino in yayi albashi, yayi ta raba shi sadaka. In dai siya wa gida abin da suke buƙata, shi dukiyarsa ta siyan dabino ce ta rabawa sadaka. Sai kuma in zai tafi sallar juma'a, sai ya sa yana ajiye irin buhun kwaki, a yinda nake jin labarinsa, sai ya sa a ƙuƙƙulla kwakin a ƙasa, gwangwani ɗaya ko gwangwani biyu, sai a daka mai ƙuli-ƙuli a ƙulla a saman leda, sai ya cika aljihansa da shi, sai ya tafi masallaci. In ya ga wani almajiri ko wani mai rauni, ba sai an je an ga kuɗi je ka sai abinci ba, ga kwaki ga kuli-kuli, kwaɗanta take ka ci. Saboda haka wasu daga cikin 'ya'yan, sai kin san 'yan zamani, sai suke ganin ya baba zai dinga cika aljihu da kwaki ya rinjaye shi kaza da kaza. Kin san dai 'ya'ya dole sai an samu. Da ya ji ƙorafa sai suka ce masa, baba, in dai so kake alhaji, sadaka kake so, mu ka dinga ƙuƙƙullawa kana ba mu, muna zuwa muna rabawa a masallacin, amma kullum ka dinga cika ɗan buhu da aljihwai da kwaki, mutane na ganin mu suna yi mana wani irin kallo. Ya ce, ku saurara, ba ku da hankali, ku nake yi wa. Ya ce in na aiki nagari, na yi nagari, ni tafiya zan yi, rayuwata ta kusa ƙarewa. Duk abin da na yi so nake mi alkhairin ya dawo zuwa gare ku. Saboda haka duk abin da za mu yi a rayuwa, bayan hasashenmu da kirdadanmu na samun aljanna a gidan duniya, kuma mu yi hasashen abin da za mu bawa zuri'anmu a bayanmu, shine mu imani da aiki na gari. Saboda haka kamar yadda na faɗa, na san wasu mu sun kwaɗaitu da su ƙara ƙaimi da ƙwazo wajen yin aiki na gari. Aiki na gari, na faɗa, duk abin da yake koyarwa Allah da manzansa suka yi umarni da shi, lalle wannan aiki na gari ne a bishi. Karatun Ƙur'ani, hadda Ƙur'ani, tilawarsa, fahimtarsa, sauraron tafsirinsa, yaɗa sallama, ciyar da marashi, ba da sadaka, kyautatawa, yayewa marashi, zuwa ziyara ga marasa lafiya, ga sunan ayyukan alkhairi da yawa. Kina tafiya ki ga kwalaba a hanya, ki ɗauka ta ki kawar da ita, aikin alkhairi. Wani mai rauni ya zo mai ya taimake ki, kuɗin mota ya yanke masa, ki ɗauka ki bashi, aikin alkhairi. So ƙofofin ayyukan alkhairi, ayyuka na gari suna da yawa. Sai dai mai in bawa bai so ya same su ba, to kuma wannan sai yi wa kansa ruwa.
Amma in kin so ki same su, ki dace da su, to ƙofofinsu suna da yawa, ta ko ina za a iya shigan su. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Kuma waɗanda suka kafirta kuma suka ƙaryata ayoyinmu, waɗannan ƴan wuta ne. Ubangiji madaukakin sarki a nan sai ya nuna mana bayan ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari ga aljanna. Tasu aljanna ce. Su kuma waɗanda suka kafirce ma wa ayoyin Allah fa, su kuma sakamakon su wutar jahannama. A nan Ibn Jarir Tabari rahimahullah yake cewa kazzabu bi ayatina shine me jahdu wahdaniyatillah, sun ƙaryata samuwar Allah. Duk wanda ya ƙaryata samuwar Allah ya ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wata'ala ne. Saboda kun san akwai mutane da suke ƙaryata samuwar Allah subhanahu wata'ala, su ba ma su yadda akwai Allah subhanahu wata'ala ba. Kuma me a maganar tasa ya ce wa naqadul mithaq, kuma suka warware alƙawari. Kenan kun ga Yahudin da ayoyi suke tai mana magana a kansu sun ƙaryata ayoyin Allah kuma sun walware alƙawari, kamar yadda ayoyin da suka gabata suka nuna mana da wanda za su zo nan kusa za su nuna mana. Ƙaryata ayoyin Allah yana zuwa a nau'i daban-daban. A wannan sun kafirce wa samuwar Allah subhanahu wata'ala, sannan me sun ƙaryata ayoyin Allah. Ƙaryata ayoyin Allah yana da fuskoki da dama. Daga cikin fuskokinsa me ƙaryata ayoyin Allah ta fuska ababen da Allah ya halitta, wanda ido yana ganin su kuma ga hujjoji nan sun tabbatar da samuwar Allah subhanahu wata'ala. Yana cikin ƙaryata ayoyin Allah, saboda dukan abin da yake sammai da ƙasai da yanda Allah subhanahu wata'ala ya tsara su, da yanda ya shimfiɗa ƙasa, da yanda ya kafa duwatsu, da yanda ya halicci ɗan adam, dukkansu abubuwa ne da mai hankali zai tsaya ya tunani ya ga ayoyin Allah subhanahu wata'ala a ciki. Wanda kuma dukkan waɗannan ababen suna nuna cewa samuwar Allah kuma shi shi kaɗai ne. Ke ba waɗannan abubuwan da muke gani ba, a kashin raƙumi ma ya shiryar da wani balaraban ƙauye ya yadda akwai Allah. Mun ga dai kashin raƙumi shi kansa aya ne da me ya shiryar da wani zuwa ga me yarda akwai Allah. Shine wata maƙula ta Larabawa, magana ta Larabawa, alba'ar ya dullu alal ba'ir. Wai samun kashin awaki, kashin raƙumi yana nuna cewa akwai raƙumi. Mutum ne ya shiga cikin sahara, a cikin saharan nan kuma mai ba ɗan adam, ba ruwa, babu tsirrai, babu komai. Kawai a cikin saharan nan da babu motsin kowa sai ya ga kashin raƙumi. Hakan me yake nunawa? Raƙumi a gurin. To sai ya kafa misali da wannan, saboda shi yana tafiya cikin sahara, yana ganin fili fetal, yashi, abin nan sararin samaniya, duk waye shimfiɗa wannan? Allah subhanahu wata'ala. Sai ya faɗa cikin hikima ya ce mai lalle alba'ar ya dullu alal ba'ir. Lalle kashin awaki yana nuna cewa akwai raƙumi. Me yake so ya ce? Yanayin mai rufin sama da shimfiɗar ƙasa da kuma mai duwatsu da bishiyu da halittar Allah yana nuna cewa akwai wanda ya samar da shi, shine Allah subhanahu wata'ala. Kenan samuwar Allah nassi ne ke shiryar da mu akwai Allah, sannan kuma mai ayoyinsa da suke tsakanin sammai da ƙasai su kansu suna mai shiryar da mu cewa akwai Allah subhanahu wata'ala, shine ya cancanta da abauta masa. Yace wani mawaƙi ya ce wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. A komai akwai alama da take nuna cewa Allah shi kaɗai ne tilo, bai da abokin tarayya. Sannan daga cikin nau'in kafircewa ayoyin Allah wa kazzabu bi ayatina shine ne kafircewa manzannin da Allah ya turo da littattafansu. Shi ma me ya ɗauki me kafircewa ayoyin Allah. Kamar su Yahudi da Nasara na yanda me suka dinga murɗa ayoyin Allah, suna sauka daga kan wannan ma'anan mai harshen damu. Dan ayi tana nuna cewa kamar ina magana ne akan yanda Yahudi suke murɗa ayoyin Allah ba yanda Allah ya Saukar da su ba, suke mai canja ma'anoninsu.
يحرفون الكلمة.
Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, ai suna mai canja ayoyin Allah akan inda Allah ya ajiye su. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, idan Allah manzo sallallahu alaihi wasallam yana karanta musu ayoyin Allah da aka saukar, sai su dinga cewa ra'ina, ma'ana a ɗan dakace mu ko kuma a ɗan saurara mu kiyaye, sannan sai a sake ɗora mana. Su kuma sai suka ɗauki kalmar da me kalmar wawa, kamar wawan cikinmu, sai suke mai faɗanta da wannan mummunar kalmar. Kun ga tare da sun san cewa mai kalmar ga abin da take nufi, amma yayin da suka samu tana da wata ma'anar mummuna da ba haka ba, sai suka bar kyakkyawan ma'anar, sai suka ɗauki mummunar ma'anar. Wanda ko a Hausa za mu ga muna da irin wannan, muna da irin wannan. Yanzu in aka ce tsoho ya sha kuka, ana nufin me? Alkhairi ya ci miya kuka ya sha. Amma aka ce tsoho ya sha kuka, a wajen lafazin rubutun iri ɗaya ne, faɗan ma iri ɗaya ne, har dai da ɗan bancin ja da mai saukewa. Kun ga kalmar kuka da kuka, kuka da kuka, duk kalmomi iri ɗaya ne. To sukan iya neman irin wa'annan kalmomin masu mai lafazi amma da bambancin ma'ana, ko kuma masu harshen damo, sai su karkatar da shi zuwa ga mummuna kalma. To duk wanda yake yin irin wannan yana cikin wanda yake ƙaryata ayoyin Allah, ba wai ga Yahudu da Nasara ba, har mu a yanzu masu fassara ayoyin Allah ba yanda Allah ya saukar da su ba, ko kuma suke mai murguɗa su kamar yanda aka samu kwanaki, wanda kuma har yanzu akan samu masu yi ɗin, masu mai canja ayoyin Allah, sun shiga cikin mai wa'annan mutanen da Allah ya musu alƙawarin narkon azaba da wutar jahannama. Daga cikin kuma nau'in ƙaryata ayoyin Allah shine wanda ya aikata shirka. Duk wanda ya je ya aikata shirka kamar ya ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda babu abu mafi girman ƙarya sama da ni yi wa Allah shirka. Yi wa Allah shirka, a can mun ce me imani da ƙaryata samuwar Allah yana ɗaya daga cikin ƙaryata ayoyin Allah. To wanda za ta je ta yi shirka, in dai ta sani kuma mummunan abu ce, ta shiga nau'i, ta sani ko bata sani ba na me ƙaryata ayoyin Allah. Domin kwa shirka tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙarya ga Allah. Ubangiji madaukakin sarki ya ce faman azlamu mimman kadhaba ala Allahi wa kadhaba bis-sidqi idh jaa alaysa fi jahannama mashwan lil kafirin. Ko to a nan sai mu ga menene muka fito a cikin wannan ayar ta fuska ta mahanga mai nisa ko ta kusa, wanda insha Allah ba ma fatan mu kasance a ƙaramar mahanga ma. Daman dai abin da ke damun mu bai wuce 'yan shirkan nan da ake yi ba, sawa'un babba ce ko ƙarama. So mu kiyaye ta dan kada mu shiga cikin masu ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wata'ala. Haka nan ki faɗa abu ba tare da ilimi ba, ki yi magana da molanka, kuma magana da molankan akan addini zaki yi ta. Zaki magana akan Allah da manzansa akan san rai, baki da cikakken sani, sai dan me amfani da son zuciya da molanka, shi ma yana ɗaya daga cikin nau'o'i na ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi kadhiba. Saboda haka idan mun kiyaye ma samu dace gurin Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ulaika ashabul jahim, wayannan su ne ma'abota gidan wuta. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku wa'anda kuka yi imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku. Idza hamma qaumun an yabsutu ilaikum aydiyahum, yayin da wasu mutane suka yi niyyar shimfiɗa hannayensu a kanku, fa kaffa aydiyahum ankum. Ubangiji madaukakin sarki ya ce sai ya kame muku hannayensu, ma'ana sai Allah ya kame muku hannayensu. Wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah muminai kadai suke dogaro, ga Allah kadai, Allah ne kadai abin dogaro ga muminai. Wannan aya Allah subhanahu wata'ala yana sake kira ga muminai cewa su tuna ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu ta hanyar ba su kariya, ba su kariyar da ya yayin da ya riƙe hannun kafirai suka gaza cutar da su. A nan ku tuna ni'imar iza hamma qaumun am yabsutu ilaikum aydiyahum, sun so me su shimfiɗa hannayensu a kanku. Da me za su shimfiɗa? Shine bisu, da cutarwa. Domin wata aya Allah subhanahu wata'ala yake cewa in yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatuhum bisu'i wa waddu law takfurun. Inda za su samu dama su kafiran nan akan ku, yakunu lakum a'da, za su kasance muku mai makiya na gani kashe. Sannan mai su shimfiɗa hannunsu, ma'ana su yi ƙoƙarin cutar da ku. Sannan su yi amfani da harshensu wajen mai gaya muku munanan maganganu. Ƙarewa ma mai suke so wa waddu law takfurun. Ƙarshen abin da suke so kuma ku kafirta, ku bar mai musulunci, ku bar biyayya ga Allah da manzansa. Kenan a nan Allah sai yake tunawa abin manzo sallallahu alaihi wasallam bisifa ama ko kuma sahabbansa bisifa manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa cewa su tuna ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu ta hanyar kame hannun kafirai a kansu ba su cutar da su ba. Malamai sun yi magana akan me ake nufi da me riƙe hannun da Allah ya yi ya hana su cutar da su. Wasu malaman suka ce na daga ciki shine abin da ya faru yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa ne ƙabilar Yahudawa ta Banin Nadir. Mun san ƙabilun Yahudawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iske da su a Madina akwai guda uku ko? Akwai Banu Quraiza, Banu Qainuqa da kuma mai Banu Nadir. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa Banin Nadir domin neman diyyar wasu mutum biyu da aka kashe. Wanda ya kashe shi ɗin su ne mai Amr bin Umayyah Dhamri, shi ya kashe su. Saboda haka yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je suka gan shi, sai mai suka keɓe suke mai ƙulle-ƙullen yadda za su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikinsu wani yake cewa ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana kusa da ku yanzu, kaman dama ce yanzu kuka samu ku cutar da shi, ku kuke neman sa za ku kashe shi, yanzu kuma ya zo inda kuke, ya zo unguwarku ko matsugunanku, yanzu ga dama mai girma ta zo muku, ku zo mai ku yi yunƙurin kashe shi ko ku cutar da shi. Aka ce da suka faɗa haka sai wanda daga cikinsu da ake kira Amr bin Jahash bin Ka'ab ya ce shi zai zo mai ya kashe manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanar da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya bar inda suke. Kun ga me sai Allah ya riƙe hannunsu. Ai manzo sallallahu alaihi wasallam bai san me suke kullawa ba, amma Allah ya sanar da shi kuma ya riƙe hannuwansa, ba su isa su cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai wata ruwaya bayan haka da wasu malaman suka ce ana magana ne akan matar da ta yi yunkurin sawa Annabi sallallahu alaihi wasallam guba a abinci. Akwai wata mace ba Yahudiya da ta sawa Annabi sallallahu alaihi wasallam guba a abinci. Ruwayoyi da dama sun zo akan A cikin ta sa mai guba a cikin akuya, karfata akuya ya ci ta. To amma almuhim shine ne maganar da malaman da suka yi a nan shine cewa ta sauka ne akan macen da ta yi yunkurin sanya wa manzo sallallahu alaihi wasallam guba a cikin abinci da zummar ta cutar da shi. Akwai kuma magana ta uku, shine wasu malaman suka ce a aya tana magana ne akan Annab sallallahu alaihi wasallam yayin da suka fita da sahabbansa, suka fita yaƙi da sahabbansa, sai Annab sallallahu alaihi wasallam suka yada zango a wani wadi, kwari wanda suke kiran wani kwari da yake da yawan shauka, ya sunan shauka, ƙayoyi. Suka sauka a wani kwari da yake da yawan ƙayoyi. To Annab sallallahu alaihi wasallam sai ya rataye takobinsa ya kwanta ƙarƙashin inuwar bishiyar yana hutawa yana bacci. Shine wani daga cikin kafiran ya zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya zare takobinsa. Da ya zare takobinsa sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, man yamna'uka minni, yawwa zai ƙwace ka daga gare ni? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce qulta Allah. Thumma qala fi thaniya man yamna'uka minni, ya sake cewa waye isa ya mi ya hana ni, ko kuma waye isa ya kuɓutar da kai daga gare ni yau? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah, har sau uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mai takobin ta faɗi daga hannunsa ya faɗi yana karkarwa. To kun ga kenan me Allah ne ya riƙe hannunsa ya hana shi cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce fakaffa aydiyakum fakaffa aydiyahum ankum. Allah sai ya riƙe ni hannayensu ba su cutar da ku ba. Wattaqullah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Muminai suna dogaro ne kadai ga Allah, Allah ya ishe su abin dogaro. Wannan aya kuma tana nuna mana kenan cewa duk sanda muka bi Allah subhanahu wata'ala, muka kiyaye dokokin Allah, to Allah yana kawo mana kariya ta inda ba mu yi zato ba. Allah yana ba mu kariya da kariyarsa. Inda ba don kariya Allah subhanahu wata'ala ba, sai ki kwana da maciji ki tashi baki san kin kwana da shi ba. Sai ki kwana da kunama a ƙarƙashin shimfiɗarki kuma bata cutar da ke ba, baki san kin kwana da ita ba. Wanda kin san da kin san tana ƙarƙashin katifa ki, ranar ba za ki kwana a ɗakin ba. So duk sanda muka kiyaye, me yake kare mu? Shine mai azkar da biyayya Allah subhanahu wataala, in ba abin da ya zo da kaddara ko abin da aka rubuta zai samu mutum ba. Kenan saƙon shine duk sanda muka kiyaye ƙa'idojin Allah subhanahu wataala, muka kiyaye dokokinsa, Allah zai kawo mana kariya daga gare shi. Allah kuma zai kawo mana taimako daga gare shi, agaji daga gare shi. Hakanan 'ya'yanmu idan muka bar su suka kiyaye dokokin Allah, Allah ya kawo musu kariya daga gare shi, ya kawo musu tsari daga gare shi, ya kawo musu taimako daga agaji. Kowace mu yanzu ta tafi gida ta sake ɗora yaranta akan me kiyaye dokokin Allah da bin dokokin Allah. Wani misalin a nan shine 'ya'yan bawan Allah nan na gari su bi da suka zo bakin ruwa iban ruwa. Sun kiyaye dokokin Allah, sun yi shiga ta kamala, sannan sun ja gefe sun tsaya ba za su cakuɗe ɗeniya da maza ba. Suna jiran mai maza majiya ƙarfi da ƙwanji su gama ɗiba ruwa sannan su su zo su ɗiba. Me ya faru? Sai Allah ya kawo Annabi Musa. Ya baro Misra akan hanyarsa ta Madiyana, sai me ya gansu a gefe. Sai ya ce musu ma kuma, saboda ya ga alamun kamala da kamewa da kiyaye dokokin Allah a tare da su. Sai gabari ya taimaka musu. Fasaqa lahum thumma tawalla ila dhil. Ya cika musu gororin ruwansu sannan ya koma bakin inuwa yake hutawa. So kenan duk sanda mu akan kanmu da 'ya'yanmu muka yi abin da Allah yake so, to duk sanda Allah zai kawo mana agaji da kariya kenan. Ba ki ganin yarinya yanzu ta fita da shiga mara kyau, ta sa attachment.
Ta yi tabarruji, ta sa matsatsen kaya, ta fito mai tana waya, wani ya zo mai ya make ta ya ƙwace waya. In tana wayata wayata ba mai kallanta, Allah ba zai kawo mata agaji ba. Saboda akwai mai a daidaita sahu da ya taɓa faɗan wannan magana, ta yi min tasiri, ya ce sau da dama in suka ga yarinya a inda ba mutane tana wayyo wayyo ku kawo min ɗauki a daidaita, ya ce shigarta muke fara kallo. In mun ganta ga inda za ta tafi, ma'ana ba alamun kamewa da ita, kamar 'yar bariki bariki ce, sai mu ce ba komai, waɗanda suka siya mata sa sake siya mata ita. Ce amma in muka ga kamila sai mu ce mai tsaya, zauna baiwar Allah, kwantar da hankalinki, sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Wata mace mumina ta taɓa sanya shiga ta mutunci. Yahudawa a kasuwa lokacin Hajjaj bin Yusuf Thaqafi suka take mata gefen gyautan mayafinta, kayanta suka yage, har wani nau'i na tsiraicinta ya fita. Ta ɗaga hannu ta ce wa Hajja, ma'ana me, Hajjaj ka kawo min ɗauki. Duk da yanayi na Hajjaj a wannan lokacin, amma me an taɓa musulma, an taɓa mumina. Kuma ta kirawo sunansa, ma'ana kawo min ɗauki, ga shi na suturta kaina an ci zarafina. Aka ce Hajjaj bin Yusuf Thaqafi sai da ya sa me aka tashe su, aka yi mai ƙasa-ƙasa da su a wajen. So saboda haka idan har kariya muke son makanmu da 'ya'yanmu, lalle lalle mu kiyaye dokokin Allah, mu kiyaye mai ƙa'idoji na shari'a, mu bi Allah sau da ƙafa, mu bi manzo sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa, to Allah ya ka mana taimakonsa da agajinsa ta inda ba mu sata ba. Allah ya sa mu dace. Inda lokaci.
ولقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa laqad akaza Allahu mithaqa bani Isra'ila, kuma lalle haƙiƙa Allah ya ɗauki alƙawari daga banu Isra'ila, wa ba'athna minhum 12 naqiba, kuma mun aiko musu wakilai guda 12 daga cikinsu. Wa qala Allahu inni ma'akum, Ubangiji madaukakin sarki ya ce lalle ni ina tare da ku, la in aqamtumus salata, idan har kun tsai da sallah, wa ataitumuz zakata, kuma kun ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuma kun yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, kuma kun karfafe su, wa aqradtumullaha qardan hasana, kuma kun ba wa Allah kyakkyawan bashi.
La ukaffiranna ankum sayyi'atikum, Ubangiji madaukakin sarki ya ce zan kankare muku kurakuranku. Wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma zan shigar da ku aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su. Faman kafara ba'da zalika minkum faqad dhalla sawa'a as-sabil. Ubangiji madaukakin sarki ya ce duk wanda ya kafirce daga cikin ku bayan haka, faqad dhalla sawa'a as-sabil, haƙiƙa ya ɓace wa tafarki madaidaici. Anan Allah subhanahu wata'ala yana sake gaya mana cewa me ya ɗauki alƙawari daga wajen Banu Isra'ila. Wannan alƙawarin shine ne za su bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda malamai suke kace alƙawarurrukan da suka ɗauka shine wannan faɗin la'in aqamtumus salata wa ataitumuz zakata ɗin, za su tsaye da sallah, za su ba da zakka da sauran abubuwa. Wasu malaman suka ce a'a, wannan alƙawarin da suka ɗauka shine wa iz akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, ko kuma wa iz akaza Allahu mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa zil qurba wal yatama wal masakin, har zuwa ƙarshen ayar. Alƙawarin da suka ɗauka shine me za su bauta wa Allah shi kaɗai, za su yi biyayya ma iyayensu, za su sadar da zumunci, za su duba haƙƙin masakin da marayu. Duk sun ɗauki me wannan alƙawarin cewa me za su bauta wa Allah shi kaɗai, kuma za su yi wa'annan abubuwan na shari'a da Allah ya lazamta musu. Wanda kuma a baya za mu ga me ayoyin da muka karanta na me alƙawarurrukan da me suka ɗauka tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma ƙarshe kamar aya mai yadda aya mai zuwa za ta gaya mana saba alƙawarin suke. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mithaqa bani Isra'ila. Su wane ne bani Isra'ila? Bani Isra'ila su ne ‘ya'yan annabi Yaƙub. ‘Ya'yan annabi Yaƙub su ne ake kira da bani Isra'ila, domin Isra'il ɗin shine Yaƙub alaihi salam. To kenan sai ake kiransu ne banu Isra'ila. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa ba'athna minhum ithnai ashara naqiba, kuma mun tura musu wakilai guda 12. Wakilai guda 12 nan aya ba ta faɗi su wane ne wakilan ba, amma abinda malamai suke cewa aya tana ta sauka ne domin me nuna wa manzo sallallahu alaihi wasallam cewa me yayi haƙuri Allah subhanahu Malamai suka ce ai tana nuna cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri, kada ya damu da abin da Yahudawa za su yi, domin kafin sa ga abin da suka yi kuma ga alƙawarin da suka ɗauka da kuma yadda suka saba. Wasu malaman suka ce a'a, ana sake bayyana wa manzo sallallahu alaihi wasallam ɗabi'un Yahudawa ne da sifofinsa don ya sake gane su. To a nan wa ba'athna minhum 12 naqiba, kuma muka tura musu wakilai guda 12. Annabi Musa ya tura wakilai 12, kowane wakili zuwa ga wasu jama'a ya zamo musu wakili wanda zai mai kira su zuwa ga tafarkin Allah ya tabbatar da su a kai. Su ne jababira na mai ƙasar Yaman. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce kuma yana tare da su, ma'ana zai kasance cikin lamarinsu, zai taimaka musu matuƙar me sun yi abubuwan da za a ambata, shine la in aqamtumus salata. In dai har sun tsaye da sallah to za su samu me taimakon Allah subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala zai kasance tare da su. Kenan wa'annan wakilan da Annabi Musa Ya tura su. Ya tura su ne domin me? Siyo musu tahassus, su jiyo musu labaran wa'annan jababira ɗin, ta yanda me zai zamanto Annabi Musa da mutanensa sun maye garuruwan wa'annan jababira ɗin da imani da bautar Allah subhanahu wata'ala. Sai kuma Allah ya ce yayi alkawarin zai kasance tare da su. Zai kasance tare da su idan har sun tsaye da ni sallah, kuma sun bayar da zakka. Wa amantum bi rusuli wa azzartumun, kuma sun yi imani da manzannina, kuma sun karfafe su, kuma sun ba wa Allah bashi kyakkyawan bashi. Kenan an rance kyakkyawan rance. Kenan a nan Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa mi akwai wasu dalilai da za su sa su yi nasara. Allah zai kasance tare da wa'annan wakila, amma me idan sun yi wa'annan abubuwa. Na farko shine sai Allah ya ambaci mai sallah, na biyu ya ambaci mai zakka, na uku ya ambaci mai imani da manzanni, na huɗu kuma ya ambaci mai ƙarfafa wa'annan manzannin da girmama su, sannan kuma da bawa Allah kyakkyawar rance. Bawa Allah kyakkyawar rance shine ba kaman ba da sadaka. Ba da sadaka da zummar Allah subhanahu wata'ala ya maye miki, kaman kin ɗauka kin bayar ne, amma me kyakkyawar rance kika ba wa Allah domin zaki iske shi ranar alkiyama a matsayin mai package mai kyau wanda zaki ga mai alkhairansa, saboda damar ranar mai dacen Allah subhanahu wata'ala kike nema. Daga cikin dalilan wannan aya sai ta nuna mana cewa taimakon Allah da nasararsa suna zuwa idan aka yi wa'annan abubuwan: sallah, zakka, aka yi imani da manzanni, aka girmama su, aka ƙarfafe su. To daga cikin kuma abin da yake nuna alamun nasara Allah zai kasance tare da kai shine mai ka kiyaye dokokin Allah. In kin kiyaye dokokin Allah, to zaki shiga cikin mai taimakon Allah, Allah zai kasance tare da ke. Sannan kuma taimakon Allah subhanahu wata'ala, idan kina taimakon addinin Allah da ikilasi, shi ma Allah zai kasance tare da ke kuma zai taimaka miki. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Allah subhanahu wata'ala ya ce in kun taimaki Allah ta hanyar taimakawa addininsa da jikinku ko da zuciyarku ko da dukiyarku ko da tunaninku, Allah ya ce yansurukum, Allah ya taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, kuma me ya tabbatar da diga jikinku. Wata aya ta ce wal yansurunna Allah man yansur. Kenan taimakon Allah da agajin Allah da kasancewar Allah yana tare da ke yana zuwa ne bayan me ke kin fara yin abin da Allah ya ce, kuma kin taimaka wa Allah subhanahu wata'ala, kin taimaka wa addinin Allah. Sannan isar da saƙon Allah yana ɗaya daga cikin me hanyoyin da suke ba mutum kariya. In dai za ki isar da, ki zamo mai umarni da kyakkyawa, ki zamo mai hani da mummuna, za ki shiga cikin waɗanda Allah yake ba wa kariya. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Mu duba wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya baka kariya, Allah ya kange ka, ya me yi maka katanga daga mutane. Kenan taimakawa wajen yada addinin Allah da isar da saƙon Allah yana ɗaya daga cikin me dalilan da yake sawa Allah ya taimaki bawa kuma ya bashi kariya ta musamman daga wajensa. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce walad udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma zai shigar da su aljanna, aljanna wacce ƙorama, aljannatai wanda ƙoramai suke gudana ta ƙarƙashin su. Faman kafara ba'da zalika minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Wanda kuma bayan haka ya kafirce, Allah ya ce ni haƙiƙa wannan ya ɓace wa tafarki na daidai. Kenan kun ga a taƙaice ayan mai ta kunsa. Ayar ta ƙunshi cewa idan aka tsaya aka taimaka wa Allah, aka bi addinin Allah, sannan aka yi abin da Allah yake so, Ta hanyar sallah, zakka, taimakawa mai manzanni da ƙarfafa su, taimakawa manzanni ta.